أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 24 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratu Safati, aya ta 114, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على موسى وهارون.
Kafin mu ci gaba da karatu, muna da tambaya daga Malam Haruna daga Suleja. Yana ce mana mutum ne ya karɓi bashin banki yana kasuwa. To abin da yake samu zai riƙa fitarwa, ai shi mai bashi, wato ko da gado ne ba za a gaje shi ba sai an gama biyan bashi. Idan ba a gama biyan bashi ba, bayi da kuɗi. Don haka idan ana bin ka bashi, ai ba zakka ne maganan ka bai, maganan ka biya bashi ake yi. Yan uwa musulmi, saboda haka amma in ka gama biya kaga abin da ka samu, to shikenan wannan abin da ka samu din zaka cire masa zakka. Saboda haka Allah Ubangiji ya taimake mu. Sannan kuma ya ce akwai a maganan masu menene ma ɗaya tambayar na manta ta dai, yan uwa musulmi. To sannan kuma akwai Malam Usman Alago namu na nan, an musu rasuwa a gida. Wani ɗan uwansu ya rasu, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah Ubangiji ya sa aljanna makoma, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Abinda ya bari na zuriya, Allah Ubangiji ya musu albarka, Allah ya riƙe su a bayansa. Sannan kuma ‘yan uwa musulmi, kun san dai abubuwa na zamani da yake tafiya a tsakanin mutane a rayuwar duniya gaba ɗaya, ba ma za mu ce Najeriya ba. Ana ce an fara binnan katin zaɓe, to aje a yi katin zaɓen nan. Kana kallo ko banki kaje sai a ce bota, bota, bota me sunansa? You have voter card, haka suke faɗa mana. To kaga ashe ko nan aka tsaya ya cancanta ka je kai katin zaɓen nan. Idan baka da shin kuma ba za su maka ba, sai dai ka tafi. Kana kallo kai da haƙƙinka ya fi ƙarfinka. To ashe kenan wannan abun kusan dole ne a je a yi shi saboda rayuwan kanka da kanka ba. Yawa ba ma sai ka je ka jefa ƙuri'an ba. Jefa ƙuri'an yana da kyau, amma dai ka yi shi tun da an fara shimfiɗa shi a ƙasa. Ba za ka yi kaza ba sai kana da bota, ba za ka yi kaza ba sai ka, to ya kamata kana da shi. ‘Yan uwa musulmi, kar a bar mu a baya mu yi ƙauyanci, mu yi sakaci. Don haka kowa ya je ya yi, zai ya ajiye kata kwana. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wannan don amfanin kanmu ne, Allah kuma Ubangiji ya mana jagora. Kar a saki, kar a saki, aje duk abin da ake na zamanin nan, kar ka bari a barka. Ka shiga ka yi, ko da ba za ka yi abu da ya zama kana da shi. Ran da aka ce an nema ka ce gashi, ba dai magana ta kare ba, yawa kai maganin yahudanci gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kar a yi sakaci, an ce ana yi a waya, ana yi a kafe, ana yi nan, ni ban san ma an fara ba, ashe wai an fara ana yi. To don haka kar a yi sakaci, a je a yi, a zo a ajiye. Allah Ubangiji ya yi mana jagora. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun. Haƙiƙa lalle mun yi baiwa da falala akan Annabi Musa da Annabi Haruna. Wayannan mutane guda biyu Allah ya zaɓe su, ‘yan uwa musulmi. Sai ya ce mana,
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Wa najjaynahuma, Annabi Musa da Haruna sai muka tseratar da su, wa qaumahuma da jama'ansu, minal karɓi, daga bakin cikin nan al'azimi wanda yake mai girma, shine nitsarwa a cikin kogi. Allah ya fudda su ya halakar da Fir'auna. Sai ya ce mana,
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Wa nasarnahum, mun taimaki Annabi Musa da Haruna da jama'arsu, Da muka taimake su, fakanu, sai suka kasance humul ghalibina, su ne masu rinjaye. Ai dama wanda Allah ya taimaka shine mai rinjaye. Sai ya ce mana
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Shi Annabi Musa da Annabi Haruna, inji Allah, wa atainahuma, mun ba su alkitaba, littafin nan, almustabina, almubayyinu bainal haqqi wal halal wal batili, almubayyinu bainal halali wal harami wa bainan nahyi wal amri, shine almustabina. Ya gana bayyana irin wa'annan. Wannan littafin muka ba su, inji Allah, shine littafin at-Taura. Yace mana
وهديناهما الصراط المستقيم.
Wa hadainahuma, Annabi Musa da Annabi Haruna, Allah da kansa ya ce mun shiryar da su as-sirata, wannan hanya ta addinin musulunci, al-mustaqima, wanda yake miƙeƙiya. Da Annabi Musa da Annabi Haruna musulmi ne daga Allah. Sai ya ce mana
وتركنا عليهما في الآخرين.
Domin karkace wato ba musulunci suka yi ba, Musan kansa yana cewa wato ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimina. Don karkace ba musulunci, duk annabawan Allah nan musulunci suka yi. Don haka Allah ya ce mun shiryar da su as-sirata, hanyar nan ta musulunci, al-mustaqima, wanda take miƙeƙiya. Wa tarakana alaihima, shi Annabi Musa da Annabi Haruna mun bar as-sana al-hasanata, yabo mai kyau, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba ya san darajar Annabi Musa da Haruna. Mun bar yabo mai kyau fil akhirati, a cikin mutane da za su zo daga nan har tashin kiyama, dole a yabi Annabi Musa da Annabi Haruna. Sai ya ce mana
سلام على موسى وهارون.
Salamun ay minallahi, wani aminci daga Allah ya tabbata ala Musa, akan Annabi Musa, wa Haruna, ya tabbata akan Annabi Haruna, inji Allah ya ce
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna, lalle mu Allah, kazalika, kamar yadda kuka ji ko kuka ga abin da muka yi wa Annabi Musa da Haruna, najazi, haka muke sakan kama almuhsinina, mutanen ƙwarai masu kyautata aiki domin Allah, komai za su yi domin Allah. Sai ya ce mana
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Tambari mai kyau daga Allah, ya ce innahuma, lalle shi Annabi Musa da Annabi Haruna, inji Allah mai su, ya ce min ibadina, suna daga cikin bayinmu, al-mu'minina, mu'minai, al-muwahhidina Allah, masu kadaita Allah. Sai ya ce mana
وإن إلياس لمن المرسلين.
Wa inna Iliyasa, lalle annabi Iliyasu, laminal mursalina, shi ma yana daga cikin jerin manzannin Allah. Allah ya aiko shi. Ya ce mana
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Idh, labarin da ake so a baka annabi Muhammadu akan annabi Iliyasu, lokacin da qala, shi annabi Iliyasu ya ce li qaumihi, ga mutanensa, ala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina bauta wa gumaka, ku zo ku bi Allah ku kaɗaita shi? Ya ce mana
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Ya ce atad'una, kwa riƙa bauta wa ba'alan, wani gunki da ake kiransa ba'alu. Maluma suka ce yana da zira'i wato 30, yana da kai guda biyu. To Allah bai wannan ba, amma dai wani katon gunki ne nasu wanda ake kiransa ba'alu. Annabi Iliyasu ya ce atad'una ba'alan, kwa zo kuna bauta wa ba'alu, wa tadharuna ahsanal khaliqina, kuna bari wa tadharuna, kuna barin ahsanal khaliqina, mafi kyawun halitta shine Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya halitta komai kuma ya kyautata halittansa kuma ya halitta ku, kuna barinsa kuna bautawa ba'alu, inji annabi Iliyasu. Yace
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Da ya ce wa tazaruna ahsana, ahsana din shine Allah, wato siffa ne, bayani ne na ahsana. Ya zarce da wannan fataha, ya ce ahsanal khaliqina Allah rabbakum. Ahsanal khaliqin shine Allah, Allah rabbakum, wanda ya halicce ku, wa rabba abaikumul awwalin, kuma ya halicci ubanninku na farko. Sai ya ce mana
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Fakadzabuhu, mutanen annabi Iliyasu da suka karyata annabi Iliyasu, suka ce ƙarya annabi Iliyasu yake yi. Fa innahum, lalle su, inji Allah, lamuhdaruna, wanda za a halattar da su ne fin nari yawmal qiyamati, cikin wuta in kiyama ta tsaya. Yace mana
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi, sai dai bayin Allah nan al-mukhlasina, wanda aka tsarkake su, aka kare su, Ba sa shirka, wato suna kyautata ibada zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to su ba sa daga cikin wanda za a halartar da su cikin wutan jahannama. Yace mana
وتركنا عليه في الآخرين.
Menene? Eh, Allahu ya zama mubtada'un kenan. Ya zama masu, akwai masu cewa Allahu kamar a tsangaya ana ce Allahu rabbukum ko wa rabbu abaikumul awwalina. Allahu mubtada'un ne, wato rabbukum shine khabarul mubtada'i. In an ce Allah kuma ya zama siffa ne na sana. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya mana jagora. Sai ya ce mana wa tarakana alaihi, shi ma annabi Iliyasu Allah ya ce mun bar yabo mai kyau a kansa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, fil akhirina, a mutanen da za su tafo nan gaba daga nan har tashin kiyama, an san waye annabi Iliyasu. Sai ya ce mana
سلام على إلياسين.
salamun, amincin Allah ya tabbata ala Iliyasin ko? Akwai kiran da ta bambanta da wannan? Ala Ali Yasin, wato gidan familin Ali Yasin. Wato in an ce Ali Yasin, mutanen familin nasa gaba ɗaya. In kuma an ce ala Iliyasin, amincin Allah ya tabbata akan shi kansa annabi Iliyasu, kamar yadda aka ce salamun ala Ibrahim, salamun ala Nuhin fil alamina. Sai ya ce mana
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna lalle mu Allah kazalika, kamar yadda aka baku labarin da yadda aka kyautata wa annabi Iliyasu, Allah ce najazi, haka muke sakan kama almuhsinina, duk masu yin aiki domin Allah. Sai ya ce
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, lalle shi Iliyasu alaihi salamu, Allah da kansa ya ce masa min ibadina, yana daga cikin bayinmu almu'minina, waɗanda suke mu'minai. Wannan sun samu tambari mai kyau wajen Allah. Ya ce mana
وإن لوطا لمن المرسلين.
Malam, Allah yana ƙirga zaɓaɓɓunsa fa, naɗin Allah wanda Allah ya naɗa musu rawani. Kai ko in ka je ka naɗa wani baka da shaida. Eh, ƙwarai da gaske, ko da ka ce wane kaza wane kaza, to kai dai ka naɗa a ɗaki, amma wanda Allah ya naɗa su zai faɗe su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce wa inna lutan, lalle haƙiƙa Annabi Ludu laminal mursalina, yana daga cikin jerin manzannin Allah wanda Allah ya aiko su. Yace
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Idh, lokacin da muke so mu baka labarin annabi Muhammadu na Annabi Ludu, lokacin da najjaynahu, muka tseratar da shi da azaba ta zo, wa ahlahu, da iyalansa, ajma'ina, baki ɗaya, muka tseratar da su da shi wanda suka yi imani. Yace
إلا عجوزا في الغابرين.
Illa ajuzan, sai dai wata tsohuwa matarsa kenan, fil ghabirina, ita ta zama daga cikin masu wanzuwa cikin azaba. Ko tana so ta gudu ba za ta iya ba, Allah ya mata gabru, ya riƙe ta, ba za ta tafi, dole ta halaka tare da wayannan karna. Yace mana
ثم دمرنا الآخرين.
Thumma, sannan bayan mun tsiratar da annabi Lutu ko da mutanensa, dammarnal akhari, ai ahlakanal akharina, sai muka halakar da ragowan gaba ɗaya. Yace mana
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل.
Haka yake, Idris.
أفلا تعقلون.
Wa innakum, lalle ku mutanen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda kuke so ku yi gigin faɗa wa annabi ko yi wa annabi irin yadda aka yi wa Annabi Lutu, latamurruna alaihim, ai kuna wucewa a kansu, musbihina wa billaili, safiya da dare. Ai kuna zuwa fatauci, ku wuce ku je Sham, wato ku je Yaman fatauci, kuna kallon yadda aka yi kufayinsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Afala ta'qilun, kallon abun da kuka yi da kufayinsu yadda aka daddage su bai kai ku yi hankali ba? Yace mana
وإن يونس لمن المرسلين.
Malam, kaji zaɓaɓɓun Allah dai. Wa inna Yunusa, lallai annabi Yunusa, laminal mursalina, yana daga cikin jerin manzannin Allah wanda Allah ya aiko su. Yace mana
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Idh abaqa, idh kharaja, a lokacin da ya fita ya bar gari, ya bar mutanensa, ya fushi ya gudu, ilal fulki, zuwa ga wannan jirgin ruwa, almashahuni, wanda aka totsa shi da jama'a. Lokacin da ya gudu shine abaka, ya fita daga garin ya bar su, sai ya tafi wannan bakin kogi, ya je ya shiga cikin jirgin nan daga cikin fasinja, yana daga cikin fasinjan wannan jirgi. Sai ya ce mana
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama, ya je ya shiga wannan jirgi, aka yi ƙuri'a, fakana, sai ya kasance minal mudhadina, daga cikin wanda ƙuri'a ta kama shi, da kansa da kansa ya tsallaka ya fada cikin ruwa.
Sai ya ce mana
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Tsallakawansa ke da wuya da aka jefa shi, faltaqama hulhutu, sai kifin nan yayi loma da shi. Malam kaji, kifi ya fauce shi irin wannan mai haƙori, ya jajjaga masa jikinsa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Faltaqamahu wa huwa mulim, alhali yana abin zargi. Wato ya saba wa Allah, Allah ya aike shi, Allah bai bashi izini ba, ya gudu ya bar mutanen, yana abin zargi, inji Allah. Ya ce mana
فلولا أنه كان من المسبحين.
Falaula, ba domin shi annabi Yunusa, annahu, lalle shi Yunusa, kana, ya kasance, minal musabbihina, wato daga cikin masu tasbihi, yana bautawa Allah tukuru kafin wannan matsalan ta faru ba.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Lalabita, da mun bar shi ya zauna, fi batanihi, a cikin cikin kifi, sai mu ce kifi in yi loma da shi ya haɗiye shi, kifin ya zama kabarinsa, ya zauna a wurin ila yawmi yub'athuna, har zuwa ranar da a tada mutane ranar kiyama. Ya ce mana
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Amma ina, sai muka hana zamansa a cikin kifin, kifin ma ba isa ya bar shi ba. Allah ya ce da haka fa nabadhanahu, sai muka wurgo shi, bil ara'i, sahara, a fili, babu ganye, babu bishiya, a yashin kogi tangaran, wa huwa saqim, yana mara lafiya, kifin nan duk ya daddatse masa jiki. Sai ya ce mana
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Wa ambatana alaihi, sai muka tsirar a kansa, shajaratan, irin itaciyar nan, min yaqati, na duman rafi, irin mai yaɗon nan mai manyan ganye. Malam kaji bai wanda Allah ya masa. Ashe kun ga kenan yi wa Allah ibada yana maganin musifa. Dan uwa musulmi, akwai ba da kariya duniya da lahira. Allah ya ce saboda ibadan da yake yi ne ya samu ka masa haka. Wato mutum ne wanda yake dagewa a wajen ibadar Allah. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala sai muka tsirar mata wannan wato duman kogi, wato shine min yaqatin, wato ya lulluɓe shi jikinsa, muka hana ƙwari, muka hana duk ƙuda da sauransu su zo su bi jikinsa, sai muka lulluɓe mishi jiki shi da wannan don kariya, inji Allah. Ya ce
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
To shi abin da ya faru da annabi Yunus, inji Allah ke faɗa wa annabi Muhammadu labari, mu ko muka samu. Wa arsalnahu, ya ce shi Yunus mun aike shi ne, inji Allah, ila mi'ati alfin, zuwa mutum 100,000, au yazidu, au ma'ana bal yaziduna, yana karuwa ma akan 100,000. Malama suka ce dubu ga 100,000 ko suka ce da 20. Ƙwarai kuwa ba su bar bal ɗin nan ba ai, in ji Allah da baraka wa ta'ala. Au din sai da suka bita suka gano nawa ne aka ƙara, in ji malumai. Ya ce mana
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Mala annabi Yunusa ya gudu ya bar su, ga azaba kuma ta taso, yanzu ba annabi Yunusa. Sai suka zo suka nemi annabi Yunusa, babu annabi, za su tuba su koma ga Allah don Allah ya ɗauke musu wannan bala'i. Annabi Yunusa ya gudu. To ba annabi Yunusa dai, aka suka durkusa suka ɗaga hannu zuwa ga Allah, fa amanu, suka ce Allah mun yi imani. Imanin nan Allah ce to sai muka ɗage musu azaba. Famatta'anahum, sai muka rayar da su, muka jiyar da su daɗi, ila hini ajalihim, har zuwa lokacin ajalinsu, wato bila azabin, ba tare da azabar ba. Haka Allah ya ba su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan falaula kana qaryatun amanat fa nafaha imanuha illa qauma Yunus. Allah ya ce kuma tunda muke halakar da alƙariyu wanda in azaban ya taso su zo su ce wa annabi mun tuba, Allah ya ce ba mu taba ɗauke azaba ba sai alƙariyar annabi Yunusa. Su ma ina ganin Allah ne ya taimake su da Yunusa ya gudu. Eh, amma sauran alƙaryun nan duk in azabar ta taso ko sun ce sun tuba sai Allah ya darkake su. Domin sun walakanta annabawan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma alƙaryar Yunusa ne kawai Allah ya daga mata kafa irin wannan. Sai ya ce mana
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Bayan tarihin waɗannan annabawa, Allah ya dawo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da mutanensa waɗanda suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Allah ya ce annabi fastaftihim was'alhum, ka tambaye su idan Allah na son yayi ‘ya'ya, ali rabbikal banatu, sai Ubangijinka ‘ya'ya mata su kasance a gare shi, walahumul banun, su ko maza su kasance a gare su. Wani irin rebo ne? Idan har Allah tunda mai halitta ne yana so ya ‘ya'ya, ai bai kamata ya rungumi mata zalla ba.
Eh, sai ya hada ko ya hada maza da mata ko ya zaɓi maza kawai zalla. Sai ya ce,
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Am koko ka tambaye su, khalaqanal mala'ikata, mu Allah mun halittu mala'iku inathan mata ne, wahum shahiduna, alhali su suna wurin muka yi su, a ina suka taba gani? Sai ya ce,
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Ya ce mana,
ولد الله وإنهم لكاذبون.
Ala, Allah ya ce ku saurara, innahum lalle su irin waɗannan mutane min ifkihim daga kiran ƙaryarsu ne, la yaquluna suke cewa waladallahu, Allah ya haihu, wa innahum lalle su lakadibuna, ƙarya suke. Allah ba mattakhadha sahibatan, bai da mata ma balle ya haihu, ƙarya suke inji Allah. Yace,
أصطفى البنات على البنين.
Yau ma in Allah yana buƙatar ƴaƴa, astafal banati, sai ya zabi ƴaƴa mata alal bani a madadin maza. Ai gare ya ɗauki mazan in haka ne ko? Yace mana,
ما لكم كيف تحكمون.
Malakum, me ya same ku, kaifa taqaqa ta hukumuna kuke irin wannan danyen hukunci? Yace,
أفلا تذكرون.
Afala tadhakkarun, ba za ku wa'azantu ku yi tunani ku daina jingina wa Allah ƴaƴa ba? Yace mana,
أم لكم سلطان مبين.
Am lakum, koko kuna da sultanun wata hujja na cewa Allah yana da ɗa kuma yana da ƴaƴa mata, mubinun a fili, wanda hujjar nan gata daga Allah. Yace,
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Idan kun ce akwai, fa'atu, annabi ka ce ku zo bi kitabikum, da littafin ku da ya karanta irin wannan labari, in kuntum, in kun kasance sadiqina, masu gaskiya ne, alama taquluna kan abin da kuke faɗa. Yace,
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا.
Yace mana,
ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Ai su wayannan mutane ba su wadatu ma su ce mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah ba. Waja'alu bainahu, sun sanya tsakanin Allah wa bainal jinnati, da tsakanin aljanu, sun sanya nasaba, akwai nasaba tare da Allah da aljanu na dangantaka na jini. Walaqad alimatil jinnatu, haqiqa su aljanu ai sun sani, innahum lalle su lamuqdaruna, wanda za a halartar da su gaban Allah ne. Sai ya ce mana,
سبحان الله عما يصفون.
Subhanallahi tanazzaha an shirki wal waladi. Sarki ya tabbatar da Allah a ce yana da ɗa ko yana da abokin tarayya, amma ya sifuna gabarin duk abin da suke siffanta Allah. Ya ce mana,
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi, sai dai bayin Allah na ƙwarai, almuwahhidin Allah, masu kaɗai ta Allah, su kan ba sa ce Allah yana da ƴaƴa, ballantana a ce yana da ƴaƴa mata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-mukhlasina, bayin Allah wanda aka tsarkake su, waɗanda suke kaɗai ta Allah. Ya ce mana,
فإنكم وما تعبدون.
Ya ce mana,
ما أنتم عليه بفاتنين.
Ya ce a gaban kuma,
إلا من هو صال الجحيم.
Allah ce fa innakum, lalle ku waɗannan mushrikai, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta masa, ma antum alaihi, ba ku zama akan Allah bi fatirina masu tserewa ba, illa man huwa salil jahim, ba wani daga cikin ku face yana shiga wuta jahannama. Sai ya ce,
وما منا إلا له مقام معلوم.
Mala'iku suka kuɓutar da kansu, mala'iku suka ce wa ma minna, ba wani daga cikin mu mala'iku, illa lahu, sai face yana da maqamun, maqami ma'lumun sananne. Duk mu mala'iku muna da mukamai iri-iri wanda Allah ya naɗa mu. Wani ya kawo wahayi, wani ya kula da ruwa, wani ya kula da karɓar rayuka, ga sunan dai. Mala'iku suka ce mu ƙarya aka mana, mu ba ƴaƴan Allah ba ne, amma mu muna da mukamai iri-iri wanda Allah ya naɗa mu kuma sananne. Sai ya ce mana,
وإنا لنحن الصافون.
Wa inna, ku mu mala'iku, la nahnu, mu ɗin nan, as-safuna fi salati, masu yin safu ne muna yin sallah. Ya ce mana,
وإنا لنحن المسبحون.
Idan mun yi safu ɗin nan, wa inna, lalle mu, la nahnu, mu ɗin nan, al-musabbihuna ay al-musalluna, masu yin sallah ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanda muke sallah haka mala'iku suke sallah. Ya ce mana,
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين.
Yace mana
لكنا عباد الله المخلصين.
Wa in kanu ay wa qad kanu mukhaffafatun min ath-thaqilati, haqiqa sun kasance la yaquluna, suna cewa kafin a aiko musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kafin a aiko Alqur'ani, suna cewa law anna indana dhikran, da a ce mu muna da littafi min al-awwalina, irin yanda aka ba mutanen farko littafi at-Taura ko Injil, inji mutanen Annabi Muhammad. Suka ce lakunna, da mun kasance ibadallahi, bayin Allah, al-mukhlasina, waɗanda aka tsarkake su masu kadaita Allah. Malam, kaji alƙawarin da suka yi, amma mi da annabin ya zo?
فكفروا به فسوف يعلمون.
Malam, Allah ko sai ya aiko Annabi Muhammadu da Alƙur'ani. Zuwan sa ke da wuya, fa kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Suka ce ba za su yadda ba kwata kwata. Fa saufa, da sannu, ya alamuna, Allah ce za su gane kurensu. Sai ya ce
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Wala qad, lallai haƙiƙa irin tarihin nan da aka baku na annabawa da taimakon da Allah ya musu, Allah ce sabaqar kalimatuna, lalle kalmar mu ta riga ta rigaya, li ibadina, ga bayinmu, al mursalina, waɗanda suke aikakku daga Allah. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe ya sa a mizani.
إنهم لهم المنصورون.
Alƙawarin da ya riga yanke nan, innahum, lalle su manzannin Allah, lahumul mansuruna, waɗanda za a taimake su ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, kuma kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya alƙawari sai ya taimaka wa manzanninsa da mu'mine, inji Allah. Ya ce
وإن جندنا لهم الغالبون.
Wa inna jundana, Allah ce lalle rundunar mu, lahumul ghalibuna, ko yaki aka kafsa su ne masu rinjaye. Yo, akwai wanda ya sai yaki Allah ne? Ya ce mana
فتول عنهم حتى حين.
Tawalla anhum, Annabi Muhammadu, ka juya ka ƙyale su, hatta hinin, har zuwa wani lokacin da muka ɗeba musu. Yace
وأبصرهم فسوف يبصرون.
wa absirhum, amma wa allimhum, ka karantar da su, ka faɗa musu abin da zai same su fa fasaufa, da sannu, yubsiruna, za su ga abin da zai same su. Sai ya ce
أفبعذابنا يستعجلون.
Afa bi azabina, yanzu da azaban tamu, inji Allah, yasta'jiluna, suke neman gaggawan zuwan, lalle ba su santa ba. Ya ce mana
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Ka gaya musu ya Rasulallah, fa idza nazala azabuna in, idan azaban namu ta sauka, bisahatihim, a farfajiyan gidajensu, a ran nan kwana ya kare. Fasa a ran nan sabahul munzarina, asubahin wanda aka musu gargaɗi suka yi kunnin uwar shegu, dan nan yayi muni, ba su wayi gari da daɗin rai ba. Sai ya ce mana
وتول عنهم حتى حين.
Wata walla anhum, annabi ka juya ga barin su, hatta hinin, har zuwa lokacin da muka ɗeba musu. Yace
وأبصر فسوف يبصرون.
Wa absir, ka karantar da su, ka gaya musu fa abin da zai same su nan gaba. Fa saufa, da sannu, yubsiruna, za su ga abin da zai same su. Yace mana
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Subhana rabbika, sarki ya tabbatar ma Ubangijinka Annabi Muhammadu, bai da ɗa, bai da abokin tarayya, rabbil izzati, ubangijin dukkan girma da boyaya, amma ya sifuna, gabarin duk abin da suke siffanta Allah. Allah bai da ɗa, bai da shariki. Yace mana
وسلام على المرسلين.
Salamun, amincin Allah ya tabbata, alal mursalina, akan dukkan manzannin Allah. Yace mana
والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin dukkan duniya baki ɗaya. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Allah Tabaraka wa ta'ala, wato wannan sura ta Safati ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure a cikin ta, Allah ya gafarta mana.
Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Kuma yau za mu shiga suratu Sad, sura da ta tashi akan harfin sadun, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai Alhaji Abubakar Fanteka dai yana da marasa lafiya. Allah muna roƙonka ka yassare musu, Allah ka ba su lafiya. Allah Ubangiji ka sauƙaƙa musu, ka kawo musu sauƙi albarka Alƙur'ani. Marasa lafiya duka Allah ka ba mu lafiya. Masu lafiyan Allah kuma ka ƙara mana albarka Alƙur'ani. Wannan ita ce suratu Sad, wato suran da ta ce sunanta suratu Sad don akan sadu ɗin ta tashi. Wato Allah na ce ku saurara, wal Qur'ani, wannan Alqur'ani ma'anansa ku yi ta maimaita karatunsa, ku yi ta maimaita karatunsa, zikir, ma'abucin wa'azuzzuka iri-iri a cikin Alqur'ani. Wato Allah ya kawo wannan aya ta farko ya ce Sad wal Qur'ani zikir, wannan Alqur'ani ma'abucin wa'azuzzuka daban-daban da faɗakarwa. Allah na son ku riƙa maimaita karatunsa don ku gane abin da yake ciki. Ya ce mana balil ladina kafaru, bal Allah ya ce a'a, alladina kafaru, waɗanda suka kafurta, fi izzati, suna cikin shiƙawa, suna cikin girman kai da nuna mutakabbiranci, wa shiqaqin, da tsagewa, ba su yadda da Annabi Muhammadu ba, ba su yadda da Alqur'ani ba. Ya ce mana
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Kam kasiran kenan, Annabi ka gaya musu da yawa, in ba su sani ba su sani. A halakana, muka hallakar, min qablihim, kafin su su zo mutanen naka, min qarnin, na al'ummomi daban-daban, su je su tambayi labarin Adawa, Samudawa. Allah ya ce da muka zo hallakar da su, fanadawu, sun yi kururuwa suna neman agaji, amma sadda suka nemi agajin, wala tahina manasin, ba lokacin da za a bauɗe wa wannan azabin, ta riga ta iso. ‘Yan uwa musulmi, ba su tuba da wuri ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم.
Ya ce
وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Su mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ajibu, Allah ce sun yi mamaki, mamakin ƙwarai. Miye dalili? An ja'ahum munzirun minhu, an sababiyya ce bayan nasaba, wato saboda mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu. Wa qala al-kafiruna, kafirai sai suka ce haza, wannan abin da Muhammad ya zo da shi, sihirun, sihiri ne, kuma kazzabun, wa haza kai Annabi Muhammadu din sahirun, mai sihiri ne, kazzabun fa'alun, mai yawan ƙarya. Ba su ce ma mai ƙarya, a'a, mai yawan ƙarya. Kaji abin da suka faɗa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yace
أجعل الآلهة إلها واحدا.
Yace mana
إن هذا لشيء عجاب.
Suka ce wa Annabi Muhammadu in ba ƙarya ba, in ji kafirai fa, suka ce aj'alal alihata, Muhammadu ya zo ya sanya abin bautan nan duka a dunkule su, ko ba komi akwai Lata da Manata da Uzza, ko guda uku ne ko? To bayan ma ƙanana wanda suke cikin gidaje, amma ya zo ya dunkule su su zama ilahan, abin bauta wahidan guda ɗaya. Kuma ma suka ce kuma ma ba a ganinsa, amma wannan da zaka zo kana kallon ka yana kallon sa, wato ka durƙusa gaban sa, amma ya zo ya dunkule su gaba ɗaya ya ce ilahan wahida. Suka ce inna hadha, lalle wannan, la shay'un, wani abu ne, ujabun, abun mamaki. A ce Annabi ya dunkule allolin nan kaf sai Allah guda ɗaya. Ya ce
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم.
Ya ce mana
إن هذا لشيء يراد.
Bayan sun gama wannan mitin, wan talaqal mala'u minhum, manya-manyan mutane daga cikin sai suka juya, suka umurci kuma mabiyansu, suka ce animshu, kuma kowa ya tashi ya tafi, wasbiru, ku yi haƙuri, ala alihatikum, ala ibadati alihatikum, akan bautawa gumakanku, kar ku yadda Muhammadu ya kauda ku daga kai. Malam, kaji abin da Annabi Muhammadu ya gamu da shi. Inna hadha, ko suka ce lalle wannan ba, inna hadha, lalle wannan, la shay'un, wani abu ne, yuradu, kurun da ake so ai, wani abu ne kurun da ake nufi. Maimakon ma su ce Annabi yake ce a wannan wani abu ne kurun da ake nufi, wato a kauda su daga kan abun bautansu. Sai ya ce
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Kwarai da gaske, wani tsoho ma daga cikin mitin din ga abin da ya faɗa. Ya ce shi ba shi ya dame shi ba, ma sami'ina bi hadha fil millatil akhirati. Shi bai taba jin ma a ce an dunkule Allah ya zama guda ɗaya a cikin addinin da suka wuce. Kuma shi fa ba addinin da yake yi. Na wancan din ma banda bai yadda da shi ba fa. Amma kaji yana cewa shi bai taba ji ba, ba mu taba ji ba a cikin addinin da suka wuce. Yace in haza, wannan ba komi ba ne illa ikhtilaqun, face kage ne. Shi Muhammadu ne ya kago wannan da karin kansa. Sai ya ce,
أأنزل عليه الذكر بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Kaji abin da ya damu wani shi kuma. Imana. Malam, kafirin nan fa kaji abin da suka annabi, kaji wani shi ko abin da ya dame shi. Yace shi abin da ya dame shi, idan ma Allah zai aiko manzo, zai saukar da littafi, a unzila alaihi dhikru min bainina, a rasa wanda za a sauko wa Qur'anin da ya ce an aiko shi a tsakanin mu sai shi. Lalla malam kaji. Bal Allah ya ce a'a, hum su dai fi shakkin, suna cikin shakka da kokonto min zikiri, min kitabi, min qur'ani, daga wannan alqur'anin nawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce bal ƙyale su annabi Muhammadu, lamma yazuqu azabin, tukun ba su ɗanɗani azaban ƙaryata annabi Muhammadu, za su ɗanɗana. Ya ce mana,
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Allah ya ce am indahum khaza'inu rahmati rabbika, shin ko a wurin su ne taskokin rahamar Ubangijinka wanda yake in ya ga dama ya naɗa mutum manzo a yau a wajen su take, al-azizi wanda yake mabuwayi, alwa babu mai yawan kyauta. Ya ce mana,
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Am lahum mulku samawati wal ardi, ko dai mulkin sammai da ƙasa, ma'ana mulkin taskokin sammai da ƙasa na rahama da na arziki da na lafiya yana hannunsu ne, wa ma bainahuma, da abun da yake tsakaninsu, har a naɗa annabawa su zaɓa da kansu. To falyartaku, su nemi tsani su hau, fil asbabi, su bi wannan hanyar tsani su hawo, su je su hana annabi ya zama manzo. Za su iya ne? Yace
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Allah ya ce jundun khabarun li mubtada'in mahum jundun, ai su runduna ce, hunalika a can a inda suke wannan tawaye, mahazumun wanda za a rusa ta, min al-ahzabi, irin yadda aka rusa rundunonin farko, Adawa da Samudawa. Sai ya ce mana,
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Ka gaya musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kazzabar qablahum qaumu nuhi, kafin su zo su ƙaryata ka mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu. Wa adun, ka gaya musu Adawa sun ƙaryata annabi Hudu. In ji Allah, wa fir'aunu, ka ce Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa da Haruna. Duka wayannan zul autadi, ma'abuta ƙarfi ne. In sun kama mutum ya kamu, in sun ɗaure mutum ya ɗauru, ba mai kunce shi. Yace
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة.
Yace mana,
أولئك الأحزاب.
wa samudu, ka ce Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu kafin su ƙaryata ka. Wa qaumu Lutin, mutanen annabi Lutu sun ƙaryata annabi Lutu kafin su ƙaryata ka. Wa ashabul aikati, mutanen kurmi, mutanen Annabi Shu'aibu, ka ce sun ƙaryata Annabi Shu'aibu kafin su ƙaryata ka su mutanenka. Ula'ikal ahzabu, dukkan waɗancan rundunoni. Yace
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
In kullum, babu wata runduna daga cikin waɗannan rundunoni, illa kazzabar rusula, face ya ƙaryata manzannin Allah. Amma da suka ƙaryata manzannin Allah, Allah ce fa haqqa iqabi, azaba na ta sauka a kansu. Yace mana,
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Wa ma yanzuru, kace su mutanenka kuma ha'ula'i waɗannan ba abun da suke jira fa, tun daga yanda muka yi rundunonin farko, ba abun da suke sauraro illa sayhatan wahidatan, sai dai tsawa ce guda ɗaya, wanda in mun turo wannan tsawa, malaha min fawaqin, ba ta da mabauda.
Ko kuna ga Allah zai jefo ta a kauce mata? Ba zai kautu ba. Yace
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wayannan arna malam da ya ji barazanan da Allah ya musu a cikin ayoyin nan, amma ga ƙarshe bayan an gama abin da suka faɗa, wa qalu, suka ce ma Annabi Muhammadu, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ba ka ce in ba mu bi Annabi Muhammadu ba za mana azaba ba? Suka ce to ajillana qittana, ka gaggauta mana yankin azaban da zaka mana, kar ma a jira ya man hisab qabla yawmil hisabi, kafin kiyaman ta tsaya. Balan ka ji abin da suka faɗa. Sai ya ce
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد.
Ƙwarai kuwa. Ya ce mana
إنه أواب.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi isbir ya Muhammad, Annabi Muhammadu kai haƙuri alama ya kuluna akan abin da suke faɗa maka na izgilancin nan. Wa zukur abdana, ka tuna labarin bawan Dawuda wanda ake kiransa Annabi Dawuda, zal aidi, ma'abucin aikin alheri. Shi Annabi Dawuda duk inda ka same shi aikin alheri yake, shine ma'anar zul aidi. Innahu, lalle shi Annabi Dawuda, Allah ke faɗa wa Annabi Muhammad don yayi haƙuri, awwabun, duk abin da aka masa akan addini mai yawan mai da al'amari ne zuwa ga Allah. Ya ce mana
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Inna, lalle mu Allah, Allah ke faɗa ma Annabi labarin nan, ya ce sakharnal jibala ma'ahu, mun hore duwatsu tare da Annabi Dauda, yusabbihina, duwatsu suna tasbihi da Annabi Dauda, bil ashi, da safiya, wal da maraice, wal ishraqi, da safiya lokacin hudowar rana, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace
والطير محشورة.
Yace mana
كل له أواب.
wa tsaira, mun hore masa, bayan mun hore masa duwatsu, mun hore masa kuma tsuntsaye, mahashuratan, wanda aka taro wa Annabi Dauda, suna ibada tare da Annabi Dauda. Kullum min aljibali wa Dauda wa tayr lahu awwabun, gaba ɗaya ga Allah suke mai da al'amari. Sai ya ce mana
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Duk dai labari ake ba Annabi Muhammadu don yayi haƙuri. Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi Dauda, wa shaddadana mulkahu, mu Allah mun karfafi mulkinsa, mun ba shi wani irin mulki, inji Allah tabaraka wa ta'ala, wa atainahu hikmata, wa mun ba shi hikima, tafiyar da jama'a a cikin hikima, a cikin laushi, nuna dokokin Allah da muka bashi, yana zartar da hukunci tsakanin mutane. Kuma Annabi Dauda, wa faslal khitabi, mun bashi rarrabewa. Idan mutane biyu sun yi jayayya, wannan sun yi husuma, an zo wajensa, to da yayi shari'a rigima ta rabu. Mun bashi irin wannan hikima, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan aya ta nuna maka al hikimata ba hadisi ba, yan uwa musulmi, domin kaga ba a taba ganin Buharinsa ko Musulminsa ba ko Turmuzinsa ko Ibnu Majansa ba, shi Annabi Dauda. Amma Allah ya ce wa atainahu hikmata wa fasla al khitab. Ashe al hikmata ahkamul lahi, dokokin Allah, ku yi kaza ku bar kaza. Sai ya ce mana
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Allah ke cewa manzon Allah, daga cikin labarin da nake baka ya Rasulullah, wa hal ataka naba'ul khasmi, cin labarin husuman nan ma na mutanen da suka zo gaban Annabi Dauda ya zo maka ma, ka san shi Annabi Muhammadu, idi a lokacin da tasawwarul mihraba, a lokacin da suka hau katanga suka afka ba Annabi Dauda. Annabi Dauda dai kowa ya san ga sojoji, gidansa bai shiguwa, ya kware da gaske, dakaru ne mayaƙa wanda Allah ya bashi, kowa Qur'ani ya faɗa mana, baka isa ka zo ta ƙofar gida ka shiga masa gidan ba, sai an san me ya kawo ka. Amma kawai sai ya ga mutane bul sun faɗo masa, in ji Allah. Allah ke tambayan Annabi, wannan labarin ya zo maka? Ya ce
إذ دخلوا على داود ففزع منهم.
Ya ce mana
قالوا لا تخف، خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Ya ce mana Izi a lokacin da dakhalu ala Dauda, Allah ke faɗa wa manzon sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da waɗannan masu husuma suka shiga wajen Annabi Dauda, ganin su ke da wuya, fa fazi aminhum, sai ji tsoron su, domin ta ina suka zo masa.
Qalu, suka ce masa, la takhaf, karka ji tsoro. Mu ɗinnan da ka ga mu, khasmani, masu husuma ne guda biyu. Baga ba'duna ala ba'di, shashin mu ya zalunci shashi. Abinda ya kawo mu wajen ka, fa hukum bainana, kai hukunci a tsakanin mu, bil haqqi, da gaskiya, ka ba mai gaskiya gaskiya, ka ba mara gaskiya rashin gaskiyarsa. Wala tushrik, kar ka zalunci kowa a cikin mu. Malam, kaji wani dauri. Yace wahadina, kuma ka shiryar da mu, ka gwada mana, ka mana shari'a, ila sawa isra'i, zuwa madaidaiciyar hanya, ka gwada mana wanda yake daidai. Yace mana:
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Badir ɗinka ne. Mai gabatar da shari'a a gaban Annabi Dawud alaihi salamu yace inna hadha akhi, wannan da kaga mun zo tare da shi dan uwana ne. Lahu 99 na'jatan, kadi tamyizi mansubun bil fatahati, yana da tumaki 99, waliya na'jatun wahidatun, ni kuma ina da tinkiya guda ɗaya. Malam, kaji fitina. Faƙala, sai mai tinkiya ɗaya nan ya ce, to wannan ɗan uwa nawa mai tumaki 99, a kafilniha, ya kallafa ni a kanta, wa azzani, kuma ya dame ni, fil khitabi, wajen tambaya ta in kawo wannan tinkiya mu hada da nashi 99, wai mu hada mu yi sharika, mu yi kamfani. Malam, kaji wata fitina. Shi guda ɗaya ne, shi kuma 99. Dole ko rigima za a yi, in ya ce tumakin nan mai 99 ya zo ya ce yana da guda ɗaya, za a yadda ne? Ya ce
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Ya ce mana:
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Ya ce mana:
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Ya ce:
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Mai gabatar da ƙara ya riga ya gabatar da ƙaransa, ƙara kuma ta shiga. Me ya rage yanzu? Ya kamata Annabi Dawuda ya ce, to kai kuma da aka yi ƙara, miye naka bayani? Ƙala, kawai sai ya ce, laqad zalamaka, lalle hakika wannan azzalimi ne ya zalunce ka. Bana da Allah ka je. Ya ce azzalimi ne ya zalunce, ba tare da ya tambaye shi ba. ‘Yan uwa musulmi, ta ina ya zalunce ka? Bisu ali na'ajatika, da tambayan tinkiyarka guda ɗaya ya dafka ta, ila ni ajihi, zuwa ga tumakinsa 99. Wa inna kathiran, Annabi Dawud alaihi salam ya ce lalle da yawa, minal khulata'i, daga cikin masu kamfani, wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa, ai sharika, ai kasuwanci, inji Allah ya ce, inji Annabi Dawuda ya ce, la yabghi ba'dhum ala ba'd, sau da yawa shashi na zaluntan shashi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, eh, ƙwarai da gaske. Wani da an hada sharika da shi, to zalunci zai ta yi, da tsammanin wannan zalunci zai hudda shi duniya da lahira, ba zai hudda shi ba. Idan bai yi garaje ba, tun daga duniyan zai walakanta, a lahira kuma ya zama makaskantattu. Duk wanda ake hada sharika da shi yake cutan mai abu, to shikenan wannan zai ga walakanci ko ba daɗe ko ba jima, inji Allah. Annabi Dawuda ya ce sau da yawa masu kamfani wanda za su kawo wannan ya kawo wannan ya kawo a haɗa, da ya bugi ba'abuhum ala ba'din, shashi na zaluntan shashi. Su waye za su haɗa kamfani? Wannan bai zalunci wannan ba, wannan bai zalunci wannan ba, illal ladina amanu, sai masu imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Annabi Dawuda ya ce wa qalilum mahum, kuma a duniya kaɗan ake samu su. Malam, kaji abu inda ya lalace. Ya ce mana wa zanna Daudu, kaga da ya yanke hukunci ko ba yanke hukunci ba? Ya yanke hukunci. Yanzu wancan ba a tambaye shi ba ma shi, amma kaji abin da aka zartar masa. Annabi Dawud alaihi salamu, annabawan Allah, Allah bai barin su akan kuskure. Eh, ƙwarai da gaske, ko sun fada Allah zai jawo su. Daga nan wa zanna Daudu, Annabi Dawud alaihi salamu sai ya tabbatar Annama fatannahu, lalle mu Allah mun jarabce shi. Fastaghfara rabbahu, sai nemi gafaran ubangijinsa. Take ya gane yayi kuskure, ya nemi gafarar Allah. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kharra, ya faɗi yayin sujjada, raki'an, yana mai sujjada zuwa ga Allah, wa anaba, yana mai maida al'amari zuwa ga Allah, yana ce Allah na tuba, wannan hukunci da na yanke ka gafarta mini. Shi kuma fa Allah
فغفرنا له ذلك.
Ya ce
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Da ya tuban ma Allah, Allah ce fa gafarna lahu zalika. Allah ya ce sai muka gafarta maka wannan laifi. Allah ya gafarta masa. Wa inna lahu indana, Allah ce domin kafin ma wannan abun ya auku, wa inna lahu, shi Annabi Dawuda, indana, a wajen mu, la zulfa, yana da kusanta ta musamman, wa husna ma'abi, dama yana da kyakkyawan makoma zuwa gare mu. Don haka Allah ba zai bar shi ya zama ya shagala ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga nan sai Allah ya ce masa,
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Na'am. Ya ce mana,
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد.
Yanzu dai Allah ya gafarta wa Annabi Dawud, bai da sauran laifi.
لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Na'am. Daga nan sai Allah ya ce ma Annabi Dawud, ya Dawud, ya kai Dawud, inna mu Allah ja'alnaka, mun sanya ka khalifatan, ka zama khalifa, fil ardi, a bayan ƙasa. Ina aiko maka dokoki na kana zartar da su. Fa hukum bainan nasi, saboda haka kai hukunci tsakanin mutane, bil haqqi, da gaskiya. Kar ka zalunci wannan, kar ka zalunci wannan. Wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, Annabi Dauda. Idan ka bi son zuciya, fayudillaka, zai ɓadda kai, an sabilillahi, ga barin hanyar Allah. Allah ce innal ladina, lalle waɗanda, yadilluna, suke bacewa kuma, an sabilillahi, daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisabi, saboda abinda suka manta abinda zai auku ranar hisabi. Kaji abinda Allah ya yi da Annabi Dawud alaihi salam. Lokaci yayi ne? Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Amin. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku, Allah ya tara mu cikin lana, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da rahamarka da tausayinka. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah Ubangiji ka zauna da ita lafiya. Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ka zauna da ita lafiya. Ka dage wannan fitinan, ka kawo mana kwanciyar hankali. Kasuwanci da ya dakata wanda yake ana ta fama da abinci da sauransu, Allah Ubangiji ka ɗauke, ka kawo mana walwalan wadatan arziki da kasuwanci da kuma abinci a baka Alƙur'ani. Haka ƙasashe maƙotan irin su Nijar da sauran ƙasashen musulmi, su ma muna roƙon Allah ya zaunar da su lafiya, ya saukar musu da wadatan arziki. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhaji Muhammadu mai shinkafa.